Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445.
Sallallahu alaihi
Lissafin nasara 'yan mishan, yau muna nawa ga wata? 30. Wannan yana kai 30 ko? Kun san watannin Bature rudu ne da su, wani ya kai 30, wani ba zai kai ba, wani ya wuce. 30 ga watan uku, shekara ta 2024. Kun ga azumi tun muna 1 ga wata, yau ana magana 20 ga wata. Bahaushe ce goma na marmari, goma na wuya. To in akwai na marmarin da na wuyan ma da duka sun gane. Daga an yi shiru kaɗan za ku ji Ramadan ya tafi. Allah ka sa kamin wannan watan ya wuce mu zama muna cikin waɗanda aka gafartawa.
Amin.
Allah ka yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Ana rama, ina za mu tashi?
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
A wannan rana ta kiyama da waɗanda suke wa Allah ƙarya za su tashi fusakun su baƙi ƙirin. To a wannan rana Allah ya ce wa yunajjillahu allazina taqaw. Allah zai tseratar da masu takawa. Allah zai tseratar da Masu takawa.
masu taqwa. Samu na
Bi mafazatihim ay bi fawzihim. Laraba suka yi amfani da irin wannan kalma, bi mafazatihim, bi sa'adatihim, irin wannan kalmomi suna yin amfani da su. Wato saboda ayyuka na ƙwarai da suka yi waɗanda suka zama sanadiyar samun rabo a wurinsu a lahira.
Na'am.
La yamassuhum su'u, ba wani mummuna abu da zai same su, inji Allah. Duk matsalar kiyama nan za su tsallake ta, ba abin da zai same su. Wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki har a gama da bibin kiyama, a gama su je aljanna, ba za su ga abin da za su yi da na sani ba, ba za su ga abin da zai sanya su bakin ciki ba. Babu shakka wayannan manyan mutane ne a wajen Allah madaukakin sarki. Ana aka ce wa yunajjillahu allazina taqaw. Duk sanda aka ambaci taqwa, abin da ake nufi shine imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi.
Na'am.
Ki aikata abin da Allah yake so ki aikata, ki nisanci abin da Allah yake so ki nisanta. Menene abubuwan da za ku aikata ku zama masu takawa? Allah madaukakin sarki ya dunkule su a cikin ayoyi guda uku a cikin Qur'ani mai girma.
Na'am.
Sannan ya yi ƙarin bayani a kansu a cikin wasu ayoyin a cikin Alƙur'ani mai girma. Aya ta farko da ta faɗa mana me za ka zama mai takawa tana suratul Baqara, inda Allah ya ce laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Na'am.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Da Allah ya lissafa wasu ayyuka da yake so bayi su aikata, yayi ba masu aikata aikin, sai Allah ya ce ulaika alladhina sadaqu.
Na'am. Na ji wani dalili ya cika mana kunne da ba zai bari mu ji me muke fara ba. Sai Allah ya ce ulaika alladhina Sadaqu.
صدقوا.
Waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Ya sake cewa ulaika humul muttaqun. Waɗannan kuma su ne masu takawa. Kenan wannan shaida ce daga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
A aya ta gaba Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا.
Yawa.
والله عنده حسن المآب.
Mu je gaba.
قل أأنبئكم بخير من ذلكم؟
To ka zo.
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Yawa.
والله بصير بالعباد.
Menene sifofin su ala rama?
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Akwai saura.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Ya sake cewa wallazi ja'a bisidqi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون. إن المتقين في جنات وعيون.
Na'am.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Akizina ma atahum. Akizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinina.
Wa uyun ce ayi.
Eh, ita ce muke so a tafi akan da.
إن المتقين في جنات وعيون.
Yawa, da ba ita muka ba da rama.
آخذين ما آتاهم ربهم. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Ba bacci suke yi ba.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Yawa.
وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Full stop, full stop, full stop. Waɗannan ayoyi su suka gaya mana su wane ne masu takawa.
Na'am.
Allah ya ce laysal bir, ba wai abin da kawai ake cewa biyayya ga Allah da nagarta shine an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ku kalli ɗakin Ka'aba, ku fuskanci gabar ko ku fuskanci yamma in kuna gabar ɗakin Ka'aba ku yi sallah ba. Allah ya ce walakin albir, sai dai abin da ake cewa nagarta na farko man amana billahi, sai kin imani da Allah. Na biyu wal yawmil akhir, ki imani da ranar tashi alkiyama. Na uku wal mala'ikati, ki imani da mala'ikun Allah. Na huɗu wal kitabi, ki imani da alqur'ani mai girma da sauran littafan Allah. Wan nabiyyin, ki imani da annabawan Allah gaba ɗaya. Mun samu abu guda nawa? Rukunan musulunci guda biyar. Abin da imani guda biyar cikin rukunan imani guda shida. To aiki bai kare ba, nan duka imani ne, sai kuma ka dawo aiki. A Watal mala, ki cire dukiyar ki bayar ala hubbihi, kina so ba ba kya so ba, amma ki ɗauka ki bawa, ki ba mabukaci.
Na'am.
Zawil qurba, wajen ba da wannan dangi yan uwa ya zama an taimake su. Ko ga zumunta ta shigo nan. Wal yatama, da taimakon wa marayu. Eh, muna ta faman hidimar marayu a cikin wannan watan Ramadan, an bar kin zama yar kallo. Wal masakin, da miskinai, wal sabil, da yan tafarki ko?
Na'am.
Wasa'ilin, da waɗanda suka zo suka roƙa, suka yi maula, suka ce a taimake su, idan akwai hali a taimake su. Wa fil riqab, bayi ya zama su ma za a saye su a yanta su, ba su kaɗai ba, 'yan gidan kurkuku sun yi kama da bayi. A rinka ɗaukan abinci a cikin Ramadan ana kai wa 'yan gidan kurkuku, ana taimaka musu, a kai musu siga maimakon su rinka shan kunu lami ba siga, a yi ƙosai a kai musu. Zaki mamaki, ɗan gidan kurkuku kika ba shi ƙosai ƙwara uku, ji yake kamar ki ba shi naira miliyan 10, saboda bai da hanyar da zai ganin ƙosai. In kika ba shi kunu mai siga, ji yake duk ni'imar duniya ta taru a kansa a wannan rana. Su ba yi ne a taimaka musu da wafin riƙa.
Na'am.
Bayan wannan, wa aqama sala, ya zama sallah ba a wasa da ita, an kuma tsaye da me sallah. Wa ata zakat, in akwai dukiyar da za a ne ba da zakka a bayar. Bayan wannan, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawari duk sanda suka ɗauki alƙawari ba sa karyawa. Bayan wannan, wasabirina, da masu haƙuri, fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. Idan suna cikin talauci za su yi haƙuri, ba za su ta kai Allah ƙara ba, su ta surutu da suka zauna. Bana muka mun shiga uku, rabon da a ce 2,000 ta shiga aljihu na har na manta, kar Allah ya sa ta shiga. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra, in ba su da lafiya suna cikin ciwo, nan ma za su yi haƙuri. Akwai wacce kanta kawai yana ciwo, duk an gosu sai an samu labari. Ko ya aka bugo mata ta lafiya kike, ya nake fa tun da safe kaina nan gefen dama ji nake yana ras ras. Ana assalamu alaikum tana ba sallama ba, bari ki ji abin da ake ciki. Ana son baki da lafiya ki zama mai haƙuri, ki ta neman magani, amma ba ki ta tallata wa kowa sai ya ji labarin baki da lafiya ba. Wahinar ba'as, in an je fagen daga nan ba suna haƙuri, ba sa gudu, ba su juya baya. Wanda ya aikata wannan abubuwa gaba ɗayan su, sai Allah ya ce ulaika allazina sadaqu.
Na'am.
Waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imanin su, wa ulaika humul muttaquna, kuma su ne masu takawa.
Na'am.
A waccan aya ta Ali Imran Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san abubuwan sha'awa na duniya. Sai aka fara da minan nisa'i, mata su ne jaraba mafi girma ta farko. Ba a fara da kuɗi ba, aka fara da mata, saboda me? Namiji zai ci bakar wahala ya samo kuɗin, amma sai bawa, sai bai wa mace. Haka ne ko ba haka ba? Duk wahalar banza da maza ne ke sha saboda ku ne. Da Allah ku ji tausayin su, kuma ku ji tsoron Allah. Ɗan sanda ya je ya tare hanya a ta rikici da shi, ya karɓi rashawa, ya karɓi hanci, ya yi burzurai, ya yi barazana, duka in ya samu sai ya kawo matar shi. Ita kuma criminal tana zaune a gida sai ta karɓe, babu abin da ya dame ta. Soja ya je daji a kai shi Sambisa Forest, ruwan sama ya dake shi da bindigarsa a hannu, ya yi da yunwa, ya kwana da yunwa, amma yana karɓar albashi sai ya ɗauko waya ya kira mata ya ce to zan turo miki, ta ce to ina jira, titi titi ya tura mata, ta murkushe, babu abin da ya dame ta. Malamin makaranta ya tsaya aji har ya gaji, in ya samu wa zai kaiwa?
Matarsa.
Matar shi zai je kaiwa. A wani ya je faskare ya kai wa matar shi. Sai kun fita jin yadda maza ke wahala. Sai kun je kasuwa kaga mutum ya haɗa zufa a cikin Ramadan ɗin nan, yana sai da kanwa, ya yi gudu gudu, amma ya samu matarsa zai kaiwa. Eh, ka je wani gareji ka samu mutum ya yi dukun dukun malam. Idan gareji ya ɗebi zafin rana, sufana ta yi zafi, sukuldireba ya yi zafi, ƙasar da aka zuba mata da baƙin mai ta ɗau zafi, ko ina bala'i ne. Amma a nan yake rayuwa, ya kokota, ya gyara wannan, ya kwance wannan. In ya ɗan tattara ba zai kaiwa? Tana nan gida kwance abinta, ita za a kaiwa.
Ana kawo kuma ba tausayi ba tsoron Allah sai ta karɓe. Eh, har da bashi za a masa lissafi idan bai kawo duka ba.
Wasu suna da tausayi ai.
Eh, akwai masu tausayi, amma duk suna karbewa su ma masu tausayi. Ita duk yadda take jin tausayin ka, to za ta karɓe. Haka ne? Eh, to Allah ya kara muku tausayi, ku ci gaba da karbewa. Mai martaba sarki duk ya gama muzurai a fada, in ya har haɗawa zai kaiwa matan, zai je kaiwa. Mai girma gwamna duk abin da ya tattaro ina zai kai? Gida zai kai wa matar ta karɓe. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma in ya tattaro ina zai kai? Zai kai wa mata a gida. Yana kaiwa kuma za ta karɓe. To su haka Allah ya yi su. Ba fara gabatar da ɗa ba, za ka yi samun mutum ya ko mace ta sa mutum ya kori ɗansa daga gida. Yana faruwa kuma ba faruwa?
Na faru.
Kenan wannan ya nuna namiji ya fi son matar akan kuɗi, ya fi son matar akan ɗansa da ya haifa. Wannan ne yasa aka fara cewa minan nisa'i, aka fara ambatan mata kamin ambaci kowa. Wal bani, da yaya. Ɗan adam abin da yake so daga matarsa sai wa? Sai ɗan shi. Shi yasa alwaladu majbana wa mabkala wa majhala. Ɗa yana iya hana babansa zuwa jihadi, yana jin tsoron ya je ya mutu ɗan ya wahala. Ɗa yana iya sa babansa rowa, ya kasa sadaka saboda kan kuɗin su ƙare ‘ya'yansa su wahala. Ɗa yana iya mai da ubansa jahili, kullum yana kasuwar ƙauye ya gagara zuwa ya koyi addini saboda ne ‘ya'ya kada su wahala. To sai aka kawo ‘ya'ya su da biyu, minan nisa'i wal banina. Sai wal qanatir muqaddara, dukiya wacce aka tara, minan zahabi wal fidda, zinari da azurfa, da naira da dola da saifa da euro. A kuɗaɗe da ake tarawa, ba da yana so ya ga ya tara kuɗi. Me yasa ba ambaci naira ba aka ambaci zinari da azurfa? Saboda naira tana da matsala. A yanzu yau idan CBN a Najeriya suka canza shawara, sai su wannan naira a sake canza mata kala. Tsohon naira ka an ɗau lokaci sai ta zama ba kuɗi ba. Kamin a yi zaɓe an canja ko ba canja ba? Allah ya kama su bata canji sosai ba. Sai ka yi mata bula aka kada mata aka sake raba mutane, aka sake goge ta da dutsen guga, aka sake dawa da ita. To amma zinari akwai wanda zai ce zinari ya zama ba kuɗi ba, azurfa ta zama ba kuɗi ba? Har abada su kuɗi ne, saboda su kuɗi ne ga karan kansu, ba kawai kuɗi ne su ga wani su ba. Da naira da dala da duk sauran kuɗaɗe kuɗi ne ga wani su, amma zinari da azurfa kuɗi ne ga karan kansu, shi yasa ba iya canja su. Allah ya ce wal kayril musawwama, da dawakai, irin rindima rindima motocin nan masu harbin iska, kaga mota kamar tana cin tuwo saboda yadda ta ƙoshi. Wal an'am, da dabbobi na ni'ima, shanu, raƙuma, awaki, tumaki, wal hars, da amfanin gona. Wannan duka abubuwa ne da aka ƙawata wa mutane san su a ransu. Sai Allah ya ce to duk wani abin da aka ƙawata wa ne so, wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawar makoma tana wajen wa? Tana wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce kul, ka ga musu, aw nabiyukum bi khairin min zalikum, in fada muku abin da duk ya fi wannan abubuwa da aka lissafa alkhairi, ya fi matan da 'ya'yan da kuɗin da dabbobin da kayan abincin da abubuwan hawan da komi da komi. In gaya muku abin da ya fi wannan gaba ɗaya. Sai Allah ya ce lil ladzina taqaw, ga masu takawa, jannatin, akwai aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashin ta, ta fi duk wa'annan abubuwan da aka lissafa. Allah ya ce khalidina fiha, in su shiga kuma za su dawo a ciki aljanna. Kuma wa azwajun mudahhara, Allah zai ba su mata tsarkaka, ba ta haila, ba ta jinin biki, ba ta jinin al'ada, ba ta haihuwa, ba ta kaki, ba ta ita tsarkakakkiya ce gaba ɗaya, ba ta yaji balle ta daka barkono, ba ta ta da rikici, ba ta sa mai gida kabli da baɗi a sallah, ba ta hararar mai gida, mutahhara, tsarkakakkiya ce, Ba ta iya bakar magana ba saboda tsabar tsarkinta. Ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Shine wa azwaju Mudahara wa ridwanu min Allah, da kuma wata yadda daga wajen Allah madaukakin sarki.
Mutahhara.
Allah ya ce wallahu basirun bil ibad. Allah shine masani dangane da bayi masu takawa da suka cancanci a basu wannan.
Na'am.
Kamar an tambayi Allah su waye ne wa'annan bayi masu takawa da suka cancanci wannan. So sai Allah ya faɗi sifofin masu takawa. Ya ce asabirina.
Allazina yaquluna rabbana.
Allazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, amanna, mun imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsayar da mu daga azabar wuta. Kenan sifar ta farko shine suna da imani, kuma sai suke tawassuli da imani, suka roki Allah ya ne Ya ba su aljanna, ya tsare su daga azabar wuta.
Gafara.
Wannan shi ake cewa at-tawassulu bi a'malis salihah, kai aikin ƙwarai, kai kamun kafa da aikin kwaran domin Allah ya biya maka wata buƙatar ka, ko kai sallah, ko kai azumi, ko kai zakka, ko ka karanta Qur'ani. To su waɗannan da imanin da suka yi, suka yi tawassuli. Allazina yaquluna rabbana innana amanna, ya Allah, lalle mu mun imani, muna kamun kafa da imanin nan namu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, sannan ka tsallakar da mu daga azabar wuta. Siffar masu takawa ta farko kenan, imani. Daga sanda baki da imani sisi kwanda baka cikin masu takawa. Sai Allah ya siffar ta gaba, asabirina, masu haƙuri ne. Sun yi haƙuri sun aikata abin da Allah yake so, sun yi haƙuri sun bar abin da Allah baya so, sun yi haƙuri a lokacin da Allah ya ɗora musu jarabawa ko ya haɗa su da wata musiba.
Na'am.
Dole sai da haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba, ba ka iyawa. Zaman aure in ba haƙuri yana yiwa? Ba zai yiwa. Shi yasa idan an goyi amarya, lokacin bai da working experience na zaman aure, mamaki yake yi, yana ganin yadda take son shi, ita ma tana ganin yadda miji yake son ta. Saurayinta ne, bai iya bacci sai ya bugo mata waya. Da sassafe ya tashi da text ɗinsa za ta fara gani, kilin kilin ya shigo, da rana, da maraice, da yamma. A sai ta ɗauka na ta auren ma haka ne. Ya ce ita ce aljannarsa, ya ce ita ce honey, ita ce zumarsa, ko ya ce mata chocolate, wani ma ya ce mata biscuit, wani ma ya ce mata donut, wani ya ce mata jollof rice. Duk ba abin da ya kira ba. Ita kuma har dan wake ta kira shi saboda tsabar soyayya da ƙauna. Ce ma dan wake, how are you? Ce I'm doing fine. To idan aka ɗaura aure, abin da yake ba su mamaki shine dattawa maza da mata, da an zo wajen mijin sai a ce mun ji labarin ai abin da ce ai hidima an gama lafiya, to sai haƙuri, sai haƙuri, abin sai haƙuri. Shi abu sai ta yana kallon kai, yana ganin baka da hankali. Shi da ya jefa ya shamke ka ji kana cewa sai haƙuri, da me zai haƙuri? Ana cikin harkar soyayya, ana baza capacity, ka zo kana masa magana, ka zo kana masa magana sai haƙuri. A lokacin bai san akan da kake cewa sai haƙuri ba. Ita ma duk wacce ta zo a ce kaza kaza kaza, eh to ni dai wa'azi ɗaya zan miki, zaman aure haƙuri ne, sai haƙuri. Sai amarya ta tsaya tana miki kallon hadarin kaza. Waye ga miki haƙuri aka yi a nan gidan? Da an zo a ci duniya da tsinke ne, in baki san da wannan, baki san da wannan. Idan tana ganin ta shigo aljannar duniya ne, ana miki maganar cewa yanzu ne za a buɗe ido a shakata a yi soyayya, ki zo kina magana haƙuri. Me ya kawo magana haƙuri? Allah sarki, bayan Allah masaki bari a tura wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, wata 6, shekara ɗaya, biyu, a hankali a hankali duk haƙurin da aka ba su da za su ga ranarsa da lokacin da ake da buƙatan a ɗauko shi a yi a ɗauko shi a yi amfani da shi.
Soyayya ta gamu da washamsu wa duha.
Eh, soyayya ta haɗu da shamsu da kamar iza ta laha. Akwai abin da ake cewa wato futurul zaujiya, futurul mahabba. Yadda riga an ɗinka ta tana sabuwa, zani an ɗinka yana sabo, kike gani yana sheƙi yana walƙiya. Idan ya riƙe kwana 2 ana wanke shi, ana wanke shi, sai fara ne, sai fara koɗewa. To yadda tufafi yake koɗewa, Ita ma wannan soyayyar haka take kodewa. To kodewar da take shi ake cewa alfuturu zawjiya. Shi yasa musulunci ya zo da hanyoyin da idan soyayya ta kode, kamar yadda shadda ta kode ake zuwa a sake rina ta ta koma kamar sabuwa, to ita ma soyayyar in ta kode akwai yadda ake rina ta. Shi yasa musulunci ya zo da wayannan hanyoyi. Shine za ga ana ci gaba da ɗan sabuntar da soyayyar lokaci lokaci. Ina fata fahimci wannan. To amma malam Bahaushe mu ba a cika bin wayannan hanyoyin sabuntar da soyayya ba. Suna da hanyoyi da yawa. Eh? Suna da hanyoyi da ne? Da yawa. A ciki akwai kyauta. Kai yi mata ka kyautar da ba taɓa tunanin za ka yi mata ba. Wannan sai je tana son ka kamar da ka auro ta. Ba sanin ko an gane wannan. Allah ya baka wani buri ka samu miliyan 3, kai ƙunar baƙin wake ka ɗauki miliyan 1 ka bata. Ka ce 500,000 naki, 500,000 ki je ƴan wanki duk araba musu, baba a bashi 100,000, hajiya a bata 50,000, na wuro a bata 30, waye a bata 20, waye duk a kai kuma 500,000 wannan naki ne. Ki yi bismillah ki ba su takardar sallama. Laifin da ka mata da na jiya da na shekaran jiya da shekaran jiya wancan, har ma da wanda shekara 3 bata manta ba, a ranar sai ta ce, "Wallahi duk na yafe maka." An gane wannan? Daga ciki akwai ka ɗau matar ka kai tafiya da ita. Yana ƙara sabuntakar soyayya. Ka ɗauke ta kai ne kai tafiya da ita. Ka ɗan samu kuɗi ba ta taɓa zuwa Lagos ba. Kawai ka zo mata da tiket, wannan baka ce tiket ɗin jirgi ne, me sai Lagos za mu je mu kwana 3. Ka ɗan samu wani hotel a bakin ruwa ka kama. Sai ta mamaki tana ganin abin kamar wasa. Duk yaran gida a bar masu lura da su. Daga kai sai ita ku biyu kawai. In baka da mota ka kira Uber ta ɗauke ku zuwa ina? Zuwa airport. Sai ta riƙa ganin wani abu canji da wata sabuwar rayuwa da ban san da ita ba. A je a karɓo boarding pass ka miƙa mata ka ce wannan shine boarding pass. Me ya amfanin sa? A ce sai da shi ake shiga jirgi. A je a shiga layi ta ɗan sa kayan ta cikin kwamfuta, wani abu ya ƙilin ƙilin a ce baki sako kaza da kaza ba. Yanzu an shiga wata sabuwar me? Sabuwar rayuwa. A je a abin nan a ce lokacin boarding yayi, kamin lokacin boarding yayi kaɗan zagaya kaɗan samo mata meat pie da wani ɗan bakon juice da bata san da shi ba. Ka ce ɗan fara taɓa wannan tukuna kamin jirgi za a shiga yanzu. Ku shiga jirgi ga kujerarka ga kujerarka. A je a sauka, a je a wuce. Ku yi kamar kwana huɗu biyar ba ku ga kowa a duniya ba, banda ku biyu babu kowa. Ka ɗan ɗauka muku ɗan hayan jirgin ruwa sai ku ɗan shiga ciki sai ku ɗan tsunduma cikin teku yana duk baƙin cikinta da damuwarta ta duniya sai ta ci ta manta da shi. Wani abu da ya tokare mata ƙirji yau wata 3 ya gagara komawa, wallahi ranar sai ta ji ya koma, za ta iya numfashi ta shaƙi iska babu abin da yake tare ta. Idan kuka dawo za ka mamaki, za ka samu komai ta canza. Daga ne ku zuwa bakin window kuna kallon taurari da yana cewa wannan tauraruwar ita ce, in kana ɗan labari sai ka ɗan haɗa da shi.
Akar makalla, wanda ba su da kuɗin yin haka ba.
Wanda bai da kuɗi haka ko da kafa ɗauke ta, ko zuwa za ka yi akwai shago a unguwarku za ka sayo ashana da rama.
Na'am.
Ka ce Hadiza ya zo ki raka da menene, ka ce ashana zan siyo.
Na'am.
A shagon can kan kwana. Shagon ma ba za ka je ke kaɗai ba, ka ce wallahi ni in ba tare da ke ba ba na jin daɗi. Don ana ɗauki hijabi ki.
Na'am.
Wallahi idan kuna tafiya za ka tafiya ta canza, ba yadda ta saba dogon tafiya za ta rage yi ba.
Na'am.
Za ka tana wani ɗan ƙara hahar da ƙafafu kamar wata agwagwa hakan nan. Ya da ba da su ne. Saboda ita da waye?
Zan mai gida.
Ita da mai gida ne. Kaga wannan ba wani kuɗi aka kashe ba, ba wani abu ba. Idan aka je aka sai abin da ka ce to ita ba a bata five alive ɗaya. Ba da wuce 2,500 ba ko 3,000. In ka kuɗin baƙin wake albashin ka 30,000, za ka iya yin wannan ne na rana ɗaya tunda ba kullum aka ce a yi ba. Sai ka haɗa mata da wani abu da ba ta tsammanin za a siya ce. Ko wata gwalbar Maltina ka ce to a haɗa mata da wannan. Ta ce a shi zuwan nawa ya yi amfani, ce ɗan gajeren biskit ɗin da shi ake cewa short cake a haɗa miki da shi. Ta ga ɗan wani canji da ba shi aka saba ba, ko kun fita da ƙafa kuna taɗi, an gane wannan?
Na'am.
Ko dawo kuna to Bahaushe bai wannan. Wannan kaɗai sai ya sassauta mata baƙin cikin da take da shi. Sai ya sa mata haske a cikin ranta. In kana gardama ka tambayi wa matar ka ji ko ka gwada. Wannan su ake cewa futur ne?
Almawadda.
Zaujiya, saboda koɗewa da soyayya take. Idan ba haka ba abin zai ta koɗewa ne. Wannan da a rana ɗaya sai kira ki sau 15, sai aka ranar da kira ki sau uku bai ɗauka ba, kuma ya gani.
Da ya ɗaga ya ga ke ce kake kira gida gida, sai ya tsaki, sai kashe, sai aje, ya ce mata kenan, wai sai ka fito gida a dame ka da waya, me za ta gaya min da bata gaya min tun ina gida ba? Can ki ƙara bugawa, ya ƙara dubawa, ya yi tsaki, ya mayar aljihu. In kika sake buga, ɗauka ɗauka, abin da zai fara da shi, wai menene ka na gaya miki cewa in na fito ban so a dame ni, menene? Ki ta mamaki kamar ba shi ba. Allah, ki ta mamaki. Wanda da ko haushi aka bashi, in kika buga masa waya ya huce. In yana tare da abokansa, da ya duba ya ga cewa, ya ce kai saurara, ya mutumiyar ce, mutumiyar ce. Sai ka ga ya ɗan wata ‘yar bazawarar dariya haka, sannan ya sa ku ne ya makale murya, sai ka ce sabon Ustaz, assalamu alaikum. Sannan ya wada wata juri ta juri shi din ne ba wani ba, amma yau da gobe abin ya canja, sai ki hada da ne da haƙuri. Akwai wancan da ce mai gida wallahi kamar ba kai ba, ce ita ce duk ka canja, ce ban gane na canja ba, da kamin mai aure ana kaza, ana kaza, ana kaza, yanzu abu ya daina. Ya fashe da ya ce baki da hankali. Ɗan siyasa ya tsaya takara, ya yi kamfen, ya ci zaɓe, har an rantsar da shi ya shiga ofis, kuma ce ya sake komawa yi kamfen. Ai ba a kamfen sau biyu, an yi na farko an riga an gama. Wai da ma san kamfen yake yi kuma ya riga ya ci zaɓe, yanzu an rantsar da shi ya shiga ofis, ya za a magana ya sake komawa yi kamfen? To sai kin hada da me? Haƙuri. Shi ma sai ya hada da me? Da haƙuri. Shi yasa aka fara da asabirina, sai aka ce me? Wal qanitina.
Wasadiqina.
Wa abinda wasadiqina, da masu gaskiya. Gaskiya da ke ganin ta da wahalar sha'ani ne da ita, kuma duk wanda ya riƙe gaskiya ya gama da duniya. Mace mai gaskiya ba ta taɓa rasa miji ba, wallahi ba za ta taɓa rasa miji ba har abada. Saurayi mai gaskiya ba zai taɓa rasa aikin yi ba, ko ba zai rayu da talauci ba. Gaskiya kaɗai jari ce da ta ishe shi ya rayu a duniya, ya samu rufin asiri, ya mutu cikin wadata, inda zai riƙe gaskiya. Saboda kowa yana neman mai gaskiya su huɗa da shi, ya rasa. In dai za ka iya riƙe gaskiya da duk yadda aka juya a samu kana kan gaskiya, to ka samu jari. Ko baka da koko, wani zai baka ko miliyan nawa kake so. Mutane suna nan da kuɗi a aje, suna so a yi kasuwanci a samu riba, su samu wani abu, ba su da lokacin kasuwanci, suna neman mai gaskiya da za su bashi, wanda zai tsara gaskiya, an samu riba su samu, shi ma yi ne ya samu, sun ne masu rasa. Saboda duk wanda suka jawo sai ya cuce su. Idan mashin ka saya ka bashi ya caba, cutar ka zai. In ce kawo bala, ba zai kawo ba. In kai magana ya ce mashin ɗin yayi ne na overblock ne. Idan keken ɗinki ka saya ka bashi, abin da ya samu ba zai baka ba. In mota ka saya ka bashi, balle ka ɗauki kuɗi cash ka bashi, ya sallame ka daga ranar. Suna neman wasa su hulɗa da shi, wa za su yi, sun rasa, saboda rashin gaskiya ta me? Ta matasa. Shi ne as-sadiqina wal qanitina, da masu tawali'u, in ji Allah madaukakin sarki, masu da'a ga Allah madaukakin sarki. Kullu qanutin fil qur'an at-ta'a.
Na'am.
Idan qanuti ya zo a cikin alqur'ani mai girma, ana nufin da'a ga Allah madaukakin sarki. Wal munfiqina, da masu ciyarwa, wal mustaghfirina, da masu ne yin istighfari bil ashar, da asuba. Waɗannan duka sai kin hada su sannan ki zama mai tagawa. Sai a wancan ayar Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Mun fassara wannan ayar, wallazi ja'a bis-sidqi wallazi saddaqa bihi. Sai Allah ya ce ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tagawa. Allah ka sanya mu cikin masu tagawa.
Na'am.
Shine wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su wa la hum yahzanun. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya. Da yazo fassara wannan aya sai ya ce masu imani masu takawa ranar tashin alkiyama za su tashi tare da kyawawan ayyukansu. Kyawawan ayyukanki kawai sai ki ga wata baiwar Allah kyakkyawa cikin sutura mai kyau, ko ka ga wani bawan Allah kyakkyawa cikin sutura mai kyau, kana fitowa sai ka gan shi ka rude, sai a karkaru ne, karkaru ne, dan ka ji an ce maka kiyama ana a bai shafe ka ba, kai kan zo mu tafi. Idan an zo wajen firgici ka firgita, sai ce kwantar da hankalinka, bai shafe ka ba, wannan ba irin ka ake magana kai ba. Ai kai bawan Allah ne, ka bi Allah, ka yi kyakkyawan aiki, baka da matsala. Bari ka ga mu bi ta nan. Duk inda ke da matsala filin kiyama, shi zai raka ka kuna tare.
An zo raba littafai ka firgita, ce kar ka damu, ta hannun dama za a baka. Kuma da an kawo littafin ka sai ga an bashi ta hannun me? An baka ta hannun dama. Ƙarshe abin har zai kai ga baka mamaki, ka ce wai ke kan waye ne kake taimako na haka? Ya ce ni ne kyakkyawan aikinka, sallar ka da azumin ka da zumunta da ka sadar.
Allahu akbar.
Ya ce ka ɗauke ni a duniya duk da nauyina, ni kuma yau ba zan rabu da kai ba sai na kai ka aljanna.
Allahu akbar.
Shi ne wa yunajjillahu allazina tagaw bi mafazatihim. Mafazatihim ɗin nan ayyukan su da ƙwarai da suke a duniya su ne waɗanda za a tada su tare da waɗannan ayyuka. Su za su rinka tsallakar da su duk inda ake da matsala filin kiyama har su shiga aljanna. La yamassuhum su wala hum yahzanun. Babu wani abu na cuta da zai shafe su, kuma ba za su ga baƙin ciki ba har su shiga cikin aljanna. Allah ya sa muna cikin waɗannan mutanen.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine wanda ya halicci dukkan komai, inji Allah. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kuma shi wakili ne bisa dukkan komai. Shi mai lura ne, mai kiyayewa ne bisa dukkan komai. Shi yasa dukkan bayinsa gare shi suke dogara, ba su dogara ga kowa, saboda babu mai iya lura da su, babu mai iya ba su kariya sai shi. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce lahu maqalidu samawati wal ard. Makullan samai da makullan ƙasai duka a gare shi suke, duka nashi ne. Wasu malamai suka ce lahu maqalidu samawati wal ard, taskoki na sama da taskoki na ƙasa duka na waye? Na Allah madaukakin sarki ne. Kalmar maqalid jam'i ne, plural ne ita kalmar maqalid. Menene singular nata? A malamai suka ce singular nata shine miqlid. Miqlid daga gare shi aka samu maqalid. Wasu suka ce a singular nata ba miqlid ba ne, iqlid shine singular nata. Daga nan aka samu maqalid. To amma da miqlid da iqlid din duka ma'anar su guda ɗaya ne, shine al-miftah, key da ake buɗe ƙofa tare da shi. Shi yasa malamai suka ce to mabuɗin taskokin da ke sama, key, makulli na taskokin da ke sama da taskokin arziki da ke ƙasa, duka a hannun wa suke? A hannun Allah madaukin sarki suke. Ba ki sake samu ba sai Allah ya buɗe miki. In Allah bai buɗe ba, ba za a samu ba. Menene taskoki na sammai da ƙasa? Wasu malamai suka ce shine duka wani arziki da Allah madaukin sarki yake bayarwa, tun daga arziki na dukiya, arziki na yaya, zuri'a ta ƙwarai. Kin san Allah ya baki zuri'a ta ƙwarai ma babban arziki ne. Allah ya baki yara da tsatsu masu hankali, arziki ne da ya fi kuɗi, amma ba kowa yake ganewa ba. Ku lura, wasu Allah ya ba su kuɗi sun tara miliyoyi, amma sai su ga ɗan talaka suna sha'awa. Ɗan talaka suna sha'awa saboda me? Ƴaƴan nasu duka a lalace suke. Ƴaƴan nasu daga ɗan ƙwaya sai ɗan wiwi sai ɗan koken, sai ɗan shan shalisho, ɗan shan alabukun a masa mis da sukur dayo, ɗan shan shisha, duka yaran a lalace. Ga dukiya ya tara, kullum cikin bakin ciki. Yaran ga su nan useless, hopeless. Ba magana sallar jam'i ba, sallar ma ba su, ba za a iya sa su a dukiya su lura da ita ba, sun tabarbare. Ga kuma arziki uban ya tara, amma da wannan gyamban a zuciyarsa na bakin ciki zai mutu. Dan talaka kuma uban bai da sisi, amma ka ga yaron cikin sutura ta musulunci, jam'i baya wuce shi. Ya je yana koyon sana'a, yana koyon kafinta ko yana koyon tela. Idan ya samu ₦1,000 sai ya raba ₦500 ya kawo mahaifiyarsa, ya ce inda ga wannan, ni kuma wanda ya ishe ni. Da Allah, da wancan ɗan da wannan, wanne ne abin sha'awa?
Wannan.
Wannan yaron shi ne abin sha'awa. Ƴaƴan talaka ga su nan duk sun haddace Qur'ani. Ƴaƴan manya ba An kai shi London, ya yi rayuwar Turai. Addu'a ba mai iya bai zai yi uban. Sheikh Abdulrazak, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ne, yana zaune ne a London, yana limanci a wani masallaci da ake cewa Seven Sisters a London. Yana ban labarin irin mutanenmu mazauna da suke zaune a Ingila. Kai ka ɗauka wani ci gaba ne, a shi a Ingila yake. An yi boko, an yi abubuwa, an je an zauna a Ingila, an yi wani ba a can yi aure, an aure wata 'yar Bulgaria ko wata 'yar Spain ko wata 'yar kaza ko wata 'yar Liberia ko 'yar Kenya. An yi arziki, an yi gidaje a Ingila, an yi abubuwa. To ba shi ne matsalar ba, ba addini. Yake gaya min wani da ya rasu, manya-manyan asibiti yake da su a Ingila, ƙarshen samun kuɗi kenan. Amma ya mutu, aka kawo gawar daga Eastern London. Saboda haka tun da limami ne shi, su za su yi wa gawar sallah. Mutum yana da 'ya'ya guda uku, ko biyu maza da ɗaya mace, ko ɗaya namiji biyu mata. A biyu maza ɗaya mace. Ƙaramar ba tana university, babban ya yi digiri, ya yi masters. Abin da ya karanta yadda ake zana jirgin sama a kera shi, course mai tsada. Ya ce sai ga sun zo yayan su uku, gagawa an kawo. Mace ita ce karama, amma ita ma tana jami'a, ita ma ta zo da saurayinta da boyfriend nata, ta sa irin kayan nan na coci da ake sawa in za a yi jana'iza, irin bakaken kayan nan na coci. Ta riko fulawa a hannu wacce za ta ajiye a kabarin baban. Ɗaya musulmi ne. Shi ne da suka zo aka kawo su, aka ce yayansa ne. Ya ce to sai ku yi alwala domin a masa a yi sallar jana'izarsa tare da ku. Suka kalli juna suka ce ba su yi alwala ba. Alwala ba su yi ba. Shi ba ku yi alwala? Suka ce ba su yi alwala ba. Ko sai da ake sallar jana'iza? Suka ce a ba sani ba. Wata ba halartar sallar jana'iza? Suka ce ba su ba. To ya kuke yin sallah ko alwala ba ku iya ba? Kuna yin sallah kuwa? A ce well, occasionally. Wai occasionally, irin a shekara sau ɗaya ko sau biyu idan wata manasaba ta haɗa. Ita ma ba alwala. Sai su kusa da za ku yi addu'a ku roƙa mahaifinku gafara? Suka ce mun sani ba. Aka ce to a ƙa'ida ku ne musulmai ‘ya'yansa, wankan gawan ba ku ne kamata. Sai ce what? Ƙarshe yaran nan suka ce sallar jana'iza ma su ba su yi, amma ba su yi participating ba, za su zauna ina ne an kammala a musu magana. Ya ce to za ku raka gawa ne zuwa Najeriya? Ya ce no, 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 our uncles here will take care of it. Wai kawunansu a can yan uwan uban za su take care na wannan, su wannan bai shafe su ba. Su sun gama a gama wannan process, su kuma su gaba da rayuwarsu. Ya za su ce Allah ka gafarta wa ubana ba sani? Ku faɗa man da Allah, asara ta duniya wace irin asara ce take wannan asara? Asara ne ta duniya. Ga 'ya'yanku nan tun suna ƙanana sun san addu'a shiga banɗaki, sun iya addu'a fitowa.
In za su kwanta sai su yi addu'a. In ba wani bai ba, yara 'yan ƙanana sai dai ta kawo ƙara, momi wacce ta kwanta fa ba ta yi addu'a ba. Sun san addu'a in za a ci abinci, sun san an gama cin abinci. Zikiri na safe an koya musu sun iya, zikiri na yamma an koya musu sun iya. Akwai wani abu da ke da faranta rai kamar wannan? Ki ji yarki karama tana karanta Qur'ani, ɗanki ƙarami yana karanta Qur'ani mai girma. Wannan babban arziki ne. Ke bi bisa kare kina da kina ta faɗa da Allah, kina ta fushi, ba ki sa ɗan kunnen gwal a kunnen ki ba. Domin ka sa ɗan kunnen gwal a kunnen ki sai aka yi kaka, sai kike zama ya aljanna ko sai kike zaune. Ba laifi ba ne ki saka in Allah ya buɗa miki, ya wadata ki. Amma dan baki da wannan, karki sanya shi, karki sa cikin lissafin matsala a rayuwa. This is not a problem. Ba damuwa ba ne wannan, ba matsala ne na rayuwa ba. To makullan arzikin sama da na ƙasa da a hannun Allah suke. Wasu malamai suka ce taskokin sama na arziki shine ruwa da Allah yake zubo da shi sama daga sama. Taskokin ƙasa na arziki shine tsirrai da Allah yake fitarwa. Da wannan ake riƙe duniya, da ruwan sama da tsirrai, domin nan ake samun abinci. Shine lahu maqalidu samawati wal ard. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, inji Allah madaukin sarki, sai Allah ya ce ulaika Humul khasirun.
هم الخاسرون.
Waɗannan su ne tababbu, waɗannan su ne ɓatattu, inji Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu da tabewa, Allah ka tsare mu da bata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.